Rashin hira da mai girma shugaban ƙasar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani game da makircin da Faransa take kullawa ta hanyar amfani da yaranta daga cikin ƙasashen yammacin Afirka waɗanda Faransa ɗin take so su zame mata tsani zuwa ga ba da tangarɗa ga gwamnatin sojin Nijar. A cikin wannan juzu'in za ku ji tonon asiri mai girma da wasu bayanai manya-manya na sirri wanda ya bankaɗo a cikin wannan hira. Da haka mu gyara zama domin jin ƙarashin wannan hira mai matuƙar muhimmanci.
Sa zance waɗanga duka da muke samu na leƙon sirri, in mun zo muke gaya ma 'yan ƙasa don su san abin da ke ga faruwa. Abin da muke gaya musu wannan ba zance ne ba na iska, zance ne na leƙon sirri da mun ka samu. Amma abu in kana son ka ɗauki mataki, sai kana da ƙwararren hujja. Shi amma harin da nake hitowa ina gaya musu ga abin da ke ga faruwa, ga zancen sirrin da mun ka samu. Ƙasa kowace ce in tana da hannu ciki, ina cewa ƙasa kaza tana da hannu ciki. Ni na san da abin da Allah ya yi, in ba Allah ba babu mai iya ƙarshen shi.
Ƙwarai kuwa.
Ɗan adam ya yi kaɗan.
Haka ne.
In ka ga kwananka ya ƙare, abin da Allah ya rubuto ma ne.
Bakin shi kenan.
Kuma ka yi gwagwarmaya ba ka yi gwagwarmaya, in lokaci ya kai ko da second guda ba za ka wuce ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka yi soja ko ba ka yi soja ba, nawa sun ka mutu da ba soja ba ne?
Ƙwarai. Ba su da iyaka.
Kenan mu san da Allah ke yi.
Insha Allah.
Abinda a gaskiya mu riƙe gaskiya, kan mu yarda a yi muna walaƙaiki, kan mu yarda a cuta muna, kan mu yarda mulkin mallaka ya komo gare mu. Shi ne ya sa muke hita muna gaya ma 'yan ƙasa don su san inda an ka kwana. Kuma zancen ga da muke musu, su bar biyan wannan masu rubutu na iska na yanar gizo, waɗanda an san sarwa 'yan ƙasa Turai ne, sarwa kuma 'yan ƙasar mu ne da sun ka gudu sun ka koma Turai da makamancinsu.
Na yanar gizo wannan, Haka.
Su ne ke ta wannan rubutu. Mu cikin matsalar da Nijar take ko cikin wani tashin hankali, mu tare da mu ne. Tare da mu ne.
Duk abin da a nan dai a
Tare da mu kamar 'yan ƙasa duka wadda sun ka jaye damce sun kai gwagwarmaya, ya kamata ko gobe su kwana da kwanan in ta tashi ko me ake cewa. Kwarai ko.
Na'am.
Oh, don ko shine wannan.
Sai dai a daidai wannan akwai wani kuka da 'yan ƙasa suke yi cewa da ko sun ga labari ko sun samu labarin 'yan ta'adda ko kuma sun gansu, in suka kira lambobin da an ce a kira ba a saurin tura jami'an tsaro, ko kuma in sun ka kira wani magabaci ko wani mayar ko prefe ya ce a kira gwamna, ko gwamna ya ce a kira wancan, sai ana ta musu yawo da hankali. Me za ku ce a game da irin wannan koken da suke?
To kasan shi wanda a cikin mawuyacin hali, in ya ce ka kawo mai taimako, ko minti 30 ne ka kai mai taimako wannan, ganin ya kai Ka ɓata lokaci.
An jima. Tsaya a dama ta daɗe ga jin Ji mai haushi.
Tunda to ka gani ko Tunda shi cikin wani matsiyacin ko mai hali ko Yana matse, ga iyan shi an kashe, ga matar shi an kashe, ko ga uwayen shi an kashe.
Yana matse. Ko an daɗɗaure su.
Shi ya samu ya ɗan ɓoye, ya yi kiran ku, ku ka muna agaji, ko minti guda ne kun ka ɗoka, sai a ga yayi yawa.
Wallahi gani yake an Ƙwarai.
To kuma mutane ba su lisahi. Soja mu duka na Nijar nawa ne? Saboda Allah ba zan hito in gayi ba. Faɗin ƙasar mu Nijar, Faransa wagga mun yi buyunta.
Ƙwarai.
Benin mun yi 11 Benin faɗi. A gode ma Allah. Ba ƙaramin faɗi ne ke ga ƙasarmu ba. Ba ƙaramci na sojawa ba ne, zuciyar sojawanmu ita ke sawa kana gani wannan agaji ma da suke kaiwa ba su kwana.
Ƙwarai.
Sun san da wani lokaci in sun tayi cikinsu wasu ba su komowa, amma sai su tashi su tahi.
Wallahi.
Saboda Allah mai yin wannan, mai yin ma wannan, kana dibin bai kama agaji. Soje komi akwai ka'ida. Shina yiwa akwai lokacin da mutane yalla suna nawakan su, kun san matsalar su da suke ɗaukar lokacin kan su zo, ba ku sani Ku biɗi ku sani.
ba a sani ba.
Shi yaƙi dubara yaƙi ke da kwai. Ana iya a yi kiran ku a ce an kai ma gari kaza hari. In kun tashi haka nan kun sa kaya cikin mota kamar mai zuwa cin kasuwa, ba ku san ba da kwanton ɓauna an kai muku.
Ƙwarai kuwa.
Ko an turbuɗe muku nakiya.
Ƙwarai, duk mai yiwuwa ta.
To me an kai?
Mm.
Ce nan in an gaya ma soji abu ne da sai sun tsaya sun yi lissahi, tunda su ma akwai masu yi musu leƙon sirri, su bincika su san wannan zancen gaskiya ne ko wani guru ne an ka haƙa musu don su zo su haɗa ciki.
Mm. Mm. Mm.
Wannan duk yana cikin tahiyar.
Ƙwarai kuwa.
Mutane sai ya kamata su san aikin soja wuya gare.
Sosai ma kuwa.
Soje bai bar wurin a yi tsammanin bai ga kama ma 'yan ƙasa ba, tunda shi ne ke ga mutuwa kullum.
Mhm, mhm. Ƙwarai.
Jiya ba soja an ka yi ma zina'iza ba?
Ƙwarai. Wurin daga wurin A'a, a'a.
Ai ba gidajensu ne suke ba ko? Hilin daga ne, can ne suke iyaka ta Benin da Benin yau babu soja ko guda.
Filin daga. Mm. Mm.
Su da ke ce muna wajenmu ne 'yan ta'adda ke shigowa, yau arewacinsu babu soja ko guda, duk sun bar wurin.
Duk sun. Mm.
Can ne waɗannan sojan sun ka tayi, can ne sun ka mutu.
Na'am.
To wannan wanda ya yi har kanshi ma ya salwanta kanshi, rayuwar shi saboda kai ya yi ma kariya, saboda Allah in baka gode mishi ba, mi za ka gode ma?
Mm. Wallahi.
Ka bar ya bar wurin kai mai korafi.
Bai bari ba, bai bari ba, bai bari ba ko alama.
Eh, komi ya kamata ana lisahi.
Insha Allah. Kasancewar mun kusa zuwa ƙarshen wannan tattaunawar, za mu ɗan taɓo kaman labarun da ke kai kawo a yanzu, musamman dangance da abin da ya shahi arzikin ƙarƙashin ƙasarmu Nijar na man fetur. Mun san da muna da arziki kuma muna da abokan hulɗa da muka haƙo na arziki tare da su. A kwanakin baya ko a bara mun samu matsala ma tsakaninmu da Benin bisa kan wannan arziki na mai. To yanzu kuma tare da China, mutane da yawa suna cewa akwai matsala, babu matsala. Me ke faruwa ne wai tsakankanin Nijar da China a yau dangance da zancen wannan mai?
To kasan ita hulɗa tsakankaninmu da ƙasar China ba yau ba ne, ba jiya ba ne, tsohon hulɗa ce.
Mm. Na'am.
Ko da wani lokaci waɗanga mutanen ma da su sarwa cikinsu 'yan China ke goya ma baya, su an maharin korar China da nan.
Mm. Mm.
Kuna tune ko Taiwan ule kawo sun ka kori China sun ka kawo Taiwan ko?
Ƙwarai, ƙwarai. Mm. Sai da ya zo ya kuɗa.
Da bare ya zo, Allah ya ji kanshi, ya maido China ko?
Amin ya rabbi, ya maido China.
Tun da gare shi sun ka, to ka gani ko?
Kuma su suka ci moriyarta.
Ya kai inda man fetur ɗin da kake zance, Baba Tanja Allah ya ji kanshi, da yadda ya ga China su zo su gina, dariya an ka koma yi mishi.
Haka ne. Amin ya rabbi. Mm. Mm. Mm.
Ana yi mishi dariya ana cewa ai babu man fetur, ruwa zalla ne wa da wane ne.
Ruwa. Mm.
Ya ce to in ruwan ne ma dai a hiddo su, ai suna shayuwa.
Su ma shayuwa suka yi ba?
Ta an ka hiddo kuma sai an ka tardo mai ne ba ruwa ba ne.
Mm.
To ka gani ɗan adam shi sai a hankali. Muna cikin wannan tahiya. Waɗanga da ke kushen duka wannan arzikin
Mm.
su ne sun ka sa sarwar rijejeniya. Sarwar rijejeniya kuma lokacinmu ne.
Mm.
Mun ka sa a diba muna a gani. Tunda an ka ce in maciji ya sare ka so guda, to in ka ga guntuwa ya giya
Mm. Sai ka zabura.
sai ka zabura, sai ka sa hankali.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Mun ka ce abin da ya faru da mu tsakankaninmu da 'yan ƙasar Faransa da arzikinmu sun kai ta kwasa, Allah ɗaya san adadin shi.
Mm.
Mu kuma sun ka bar mu cikin talauci da tsananin da wahalar rayuwa, sai ƙura da ta yi ta kashe mu.
Mm. Ƙwarai.
Mun ka ce kan mu raida a yi koma gidan jiya noman goji.
Ai. Mm. Wajen man fetur ke.
Wajen mai fetur kenan mu sa ido mu gani mi ke ga faruwa. Mun ka sa ido kuma da mun ka sa ido abin da mun ka gani fi sabilillahi ba abu ne ba da ya kamata mu ruhe ido ya ci gaba da wakana.
Haka. Mm.
Mun ka kirawo su mun ka ce ya kamata wanga abu da mun ka gani kurakurai a zamna. Mun san kun sa kuɗi, amma mun kuma arziki ne na ƙasanmu da 'yan ƙasanmu ya kamata su umfana da shi.
Na'am.
Mun ka ce ya kamata a zamna a yi yarjejeniya a shirya kowa ya samu umfani.
Ai yarjejeniya dai a tattauna. Mm. Mm.
'Yan ƙasar Nijar su san man fetur da ke hito a ƙasarsu, albarkacinsu, rayuwarsu tana ga
Mm. Ta samu sauyi ba.
sauƙi.
Mm.
Ba su yarda da wannan ba. Wannan lokaci minista na shari'a ko da minista na man fetur da minista ta
Ma'adanai.
yawon Buɗe ido.
Da buɗe ido, Tourism na buɗe ido.
Tourism. Ita su uku sun ka zo sun kai ma 'yan ƙasa bayani. Mai kan ƙasa da sun kai ma bayani ba zance duka ake bayyana ba.
Na'am.
Mu ma da mun ka lisa mun ka sa ido mun gani akwai kurakurai ƙwarai. Yanzu ina baka kurakurai biyu ko uku don ka in shiga cikin abin Oh, na farko, mun ka dibo albashin ɗan ƙasa duka dai wanda ba ɗan ƙasar Nijar ba ne.
dogon bayani ba. Na'am. 'Yan ƙasashen waje da a cikin kamfanin.
Yan ƙasashen waje ko ma na iyaka gare mu ne, in dai ba ɗan Nijar ba ne, albashin shi ya lumka nan ɗan Nijar 10 ko hiya da haka nan.
Na'am. Inna
Mun ka diba wadda aka ce ma mataimakiya DG WAPCO, tsakankananta da wanda a gabanta DG, ita DG mataimakiya ce, bambancin albashinsu miliyon 21.
Ita mataimakiyar DG. La hawla wala
Miliyon 21 da dubu ɗari bakwai, 21 miliyon 700 mil.
Tsakaninta da shi.
Eh, tsakankananta da shi.
La hawla wala quwwata illa
Albashinsu. Mun ka dibo ita da sauƙi, akwai wani mataimakin DG da shi albashin shi da albashin wata da aka ce ma assistant.
Ita ma mai kamawa ce.
Mataimakiya ce ta DG din.
Mataimakiya ce.
To ba ma albashinta ba, harajin da ake hiddawa bisa kai ga albashinta ya yi albashin ɗan ƙasar Nijar.
Inna lillahi.
Harajin da ake hidda mata cikin albashi ya yi albashin DG adjoint na Nijar. Mun ka tardo wannan bututu mai tashi daga Kulele ya je
Abin nan Bene.
Seme.
Seme can Bene.
950 tsawon shi. Wannan garanti da ake cewa, ban san sunan garanti da Hausa ba. Garanti kamar in kai wani aiki, a ce in aikin ga nan da shekara 10 bai samu wani tangarɗa ba yayi, amma in ya samu tangarɗa kai za ka biya.
In ya tangarɗa ba.
Kai da kai ai aiki, ai da kai ne za ka sa hannu da wanda ka yi ma aiki.
Ƙwarai.
'Yan China su sun ka biɗo kamfani mai yin wannan bututun mai. Kenan tsakankaninsu ne sun ka sa hannu. To da mi Niger ita za ta biya garanti aikin da kamfani na China ya yi, a ce Niger cikin man fetur ɗinta, cikin rabonta, cikin kasonta shine za a hidda miliyar ɗaruruwa a biya garanti. Ga wanda ya yi aiki kwance.
Shi bai ba da ko
Ya yi aiki an ba shi kuɗin shi, wa ya kamata ya ba da garanti? Wanda ya yi aiki.
Wanda ya aiki.
To wani da doro, wani da kaya. Tana yiwa.
Bai yi ba.
To ina gaskiya.
Bai kamata. Kai.
Kuma ba kaɗanin kuɗi ba, miliyarori 200 da wani abu da 75 ina ji. To ka gani, don irin waɗannan abu ne mun ka tardo, mun ka ce mun lumce ido ba mu ga kyawun makabta ba, mu buɗe su. Waɗanda sun ka lumce ido wannan sun ka wuce, in sun ci amana ƙasa wannan tsakankanin su ne, Allah yana ganin su. Amma mu ba mu yarda a cuta mu ƙasa, kuma ba ta yiwuwa baka da matsayin da zaka izuwa ka ce zaka ba mu cin hanci don mu lumce ido. Ƙarya ne kake. Tunda mun san Allah mun kasa tsakankaninmu da 'yan ƙasa. Kenan ba ta yarda mu abin da zai cuta mu 'yan ƙasa ko ya cuta mu ƙasanmu, tunda Allah ya zai kama mu da shi.
Ƙwarai kuwa.
Wa Allah zai tambaya? Ba mu ba da shugabannin mu da muka ɗauki wannan. To ba mu yarda. To kaji maharin wannan abun da ke ta kucece kucece ya kai an ka kiraye su taro, ba su zo ba. Waɗanda sun ka turo suna tsakan taro sun kai kiransu, sun ka ce musu su hita, su bar waɗannan mutanen banza 'yan Nijar, ka su yi zaman taro tare da mu.
Su ma dai sun hau sahun waɗancan.
Ai sun bi sahun waɗancan, kamar ba gaba gare su ba mun sa ƙeya Faransa gaba. Wanga abu duka da ake yi kuma sai mun kirawo jaka da ƙasar, mu gaya mushi, mu ce zama ne muke yi na alheri, na mutunci.
Ai sulhu.
Ai abu ya kamata a yi shi ba sai an cuta muna ba. Wannan mutum jaka da ƙasar China, bayani na sirri da muke ji da 'yan ƙasar Faransa ke gama kai da 'yan ta'adda su ce su kai ma waɗannan bututun mai namu hari, sai mu kirawo shi mu gaya mishi.
Ko su ce a tai akwai mutum kaza a samu a sace shi don a yi garkuwa da shi a amshi kuɗi.
Na'am.
Wannan duka kuma dan sarwar ƙasashe in sun jiya ana satan mutane Niger ba su zowa.
Sai su daina zuwa.
Ko ma waɗanda za ku ma'amala ta arziki ba su zowa. Sai a ce ai Niger sata 'yan ƙasa waje.
Ƙwarai.
Kaga sun sa an sace 'yan ƙasa China, sun sa an sace 'yan ƙasa Swiss, sun sa an sace 'yan ƙasa Autriche, sun sa an sace 'yan ƙasashen India. Waɗanda mutane 'yan ƙasar China, in kana tune 2022 akwai waɗanda an kasata. Mun biɗan mu hiddo su wannan mutumin saboda wannan halin shi abin sai da ya gaza. Don ku duk mutanen da ake sata abu guda ne, nuhi guda ne, don a hirgitar da waɗannan kar su ƙara zuwa. Masu zowa suna sa kuɗi a yi biɗan arziki a raba ga naka kaso ga na ƙasar Nijar, a sare su kar su zo.
Kar su zo.
Shi ne a Faransa kuma take yi, wanda take sa yana aikin don ka a ce tatsuniya ne, sunan shi Abubakar Dabungel. Abubakar Dabungel ɗan ƙasar Mali ne, sunan garinsu Talamsi, nan yake kusan Gawo. Sunan shi Abubakar Dabungel. Ya tura yara sun ka ɗauko ɗan ƙasa Spain Tamanrasset. Ya tura yara, yaro uku gare shi, na biyu ya tura su sun ka ɗauko 'yan ƙasa Swiss. Duka shi wannan Abubakar Dabungel kowa ya san shi, kuma 'yan Faransa ne ke juyin waina da shi. Yaran shi uku, guda ana ce mai Momo, guda ana ce mishi Ibrahim, guda ana ce mishi Omar. Su yake turawa suna zuwa Agada suna sato mutane.
Suna sato mutane.
Sun ka tai Tamanrasset sun ka sato na Tamanrasset an sake su, na Agada su ina ji har yanzu ana nan dai ana biɗa hanyar da za a sako.
Za a yi a sake
To shi an wanda 'yan Faransa ke amfani suna sata. Mun ka gaya ma 'yan ƙasar China, mun ka ce ana son a swaci 'yan ƙasar China, abu guda muke so gare ku, ambasadar nasu mun ka gaya ma jika da ƙasar, mun ka ce kak ku bari mutum ya hita babu tsaro baya gare shi, jami'an tsaro. Duk inda za su a sa jami'an tsaro da yawa su bi tare da su, tunda ana son a sace su. An ba da umarni. Mun ka kiraye shi, mun ka gaya mishi, na tura shi ya je wurin da ake leƙon sirri, an ka yi takarda, an ka bashi da bayani duka.
Ya yi kwance da kaya.
Ya tahi ya gaya musu, bai gaya musu Allahumma alam. Ba a yi sati guda ba sai wani ɗan ƙasar China ana ce mai Zawo Wendong ya ɗauki mota guda da garda bui sai duroba sun ka kama hanya, ba a san inda za su. Hanyar da sun ka bi ba a taɓa biyarta ba. Sun ka tai sun ka yi gamu da waɗannan 'yan ta'addan. Na san an ba su magamu ne, tunda akwai wani lokaci da sun ka so su yi rijejeniya da 'yan ta'addan miliyon 10 da wani rijejeniya ita kuma ta sata wanga da za a yi miliyon 15. Don mun ka ce musu ba mu yarda ba. Muna jin wannan abin ne an ka bi wannan hanya, duk da mun yi kashedi wannan ɗan ƙasar China wannan ya ɗauki mota Da ganganci ne ya tahi an ka sace shi kuma, amma an sako shi 22 ga wanga wata da muke ciki, kuma ba wanda ya san yadda an ka sako shi.
Kenan da gangan yayi.
Mu da mun ka bi ma mu gan shi idan a yi mai tambayoyi na sirri, tunda irin wannan abin bai faruwa a ce an ɗauke ka kuma an koma an maido ka babu wani abin.
Bai kamata.
Kenan ya kamata a yi mutum tambayoyi. Ko da mun ka Lalabo an ka ce ai sun hidda shi.
lalabo. Ya koma gida.
Ya koma gida. Ya koma gida.
Kenan da zamba cikin aminci.
A haba, da zamba cikin aminci. To wannan kuma duka jaka da ƙasar muna gaya mishi. Kenan shi ya san abin. Kai mutum ne wanda ya kai akwai ya ƙasa Amerika da aka ce ma Molifi ta yi wata zowa. Ce musu ta yi tsora zuwa ga da ke yi muna tatsin mai. An ka gaya mishi, an ka ce su ɓata ta, su yi sabote, su ɓata Soraz, ana ba su block Sudan.
Su koma can.
Su koma can da bida. Ana ba su block banza Sudan, kana ji? Ba ƴan ƙasar Sudan sun ka ce musu wa suna ba su ba. Wata ƙasa za ta ba su can su je su hidda mai, amma su ɓata tamu don a gurfanar mu Nijar. Molifi ta gaye shi.
Kenan duk cikin irin haka ne ma muka samu matsalar ƙarancin mai kwanan baya.
To ka shi na yiwa abu cikin duhu.
Muna ƙoƙarin mu na leƙon sirri, amma duk da an ka yi akwai abin da zai faruwa da baka san da shi ba.
Ƙwarai kuwa. Ina labarin waɗanda an ce su kuma wa'adin aikinsu ya ƙare, su tattara nasu ya nasu cikin ma'aikatan China ɗin da ya kamata a kawo canji ba a kawo ba?
Ka san waɗannan su DG uku ne. An kiraye su taro sun ƙi zowa. Da sun ka aiko wasu kuma don a samu a yi maslaha, sun ka kirayo su kuma sun ka ce musu su hito su bar mutanenmu. Cikin ofis fa ana taro. Sun ka tashi sun ka ɗauki kayansu sun ka tafi. To akwai darajantawa ciki?
Babu, babu.
Mun ce to tunda haka ne, ƙasanmu ƙasanmu ce.
Na'am.
Kun sa kuɗi ku biɗi arziki ku unhwana, mu unhwana ƙasanmu ta unhwana, 'yan ƙasanmu su unhwana.
Mu unhwana. Ta unhwana. Na'am.
Amma ba za mu yarda da walaƙaici ba wadda Faransa ta yi muna, mun ka sa ƙeyar ta gaba, ba mu yarda wani ya yi muna shi. Wannan Allah yana gani.
Ƙwarai kuwa.
Mun ka ce musu ƙasanmu ƙasanmu ce, a kawo wasu, amma waɗanga uku da sun kai muna wannan walaƙaici ba za mu iya ci gaba da aiki da su ba.
Haka.
Mun ka ce su tahi. Sun ka tahi, sun ka ce su kuma ba za su aiko wa wasu ba in ba waɗannan ukun sun ka komo ba. To ka ji zaman da ake bisa.
Subhanallah. To Allah Insha Allah.
Kuma waɗannan ukun ba za su komowa ba. Fi sabilillahi.
Insha Allah. Zancen damanar bana tana taso mashin hiduwa a faɗin ƙasar nan, wurare da dama an yi shibka kuma waɗansu su ma dai suna jira. Wani bayani gare ku bisa kan shirye-shirye, tallafin da gwamnati za ta yi da ma zancen wannan ta'addancin, tunda mun san da yana daga cikin gurinsu na su hana manoman mu yin noma, su razana su?
Ba cikin gurin su ba ne, cikin gurin da ake sa su ne. Su 'yan ƙasar Nijar, menene unhwaninsu? Su hana ma uwayensu noma. Menene unhwaninsu? Su zo su tare bisashen 'yan uwarsu su kai wata ƙasa.
Na'am. Babu.
Babu.
Ƙwarai.
Umurni ne ake basu. Na ce ma mutane ne da wasu jahilci ne a tahe da su, wasu kwaɗai ne a tare da su. Shi ke sa duka irin wannan hali. Sai ka ga suna ɗauka alhakin ƙabilar su ma. Ana ta yi ma ƙabilar su ƙazahi, kuma Allah ya sani ba ƙabilar su ba ce.
Ba ita ba ce.
Mutane ne kamar sojan haya ne.
Kawai ɓata gari ne.
Akwai ma kai idan ka san Faransa, cutar Faransa abin da ke gare su kamar kaset, sai su record, su yi enregistre, sai ka ji ana ta fulanci, ba a komi sai fulanci. Kuma ka taba ganin ɗan ta'adda da ke Hausa? Ka taba ji?
Duk yawanci Fillanci ne.
Ka taba jin ɗan ta'adda da ke Zabarmanci?
Zabarmanci.
Ka taba jin ɗan ta'adda da ke wace langa?
Ko Barbarci ko
Kullum waɗanda kake gani Hullanci ne suke yi.
Hillanci ne.
Faransa ne ta sha yin shi. Kuna tune da ɓannar da ta sa an kai Ruwanda, ta sa mutane sun ka kashe 'yan uwa, uba guda uwa guda, sun ka kashe juna.
Suka yi
Wannan abin ne take tare da shi. Na ce ma cikin jini ne yake. To in ba jini ne an ka tace ba, an ka samo na wata ƙasa ba, an ka sa musu, abin bai canzawa.
Abin ba
To wannan ko ba mai yiwuwa ba ne.
Ƙwarai.
Maharin ma su hita ɓangare Itali, na taɓa gaya muku shi. Irin wannan abin ya sa an kai musu korar wariya. Cikin jininsu ne yake Faransa.
Ƙwarai.
Ba za su bari ba. Sai dai in sun yi daidai da mutane masu hankali, duk abin da sun kai ba su iya su kawo saɓani su sa tsakankanin al'umma. To shi ne wanda ke ga faruwa Nijar.
Na'am.
Amma gurin su su sa saɓani ne, ba wani abu ne ba, su sa saɓani don 'yan ƙasa su shiga juna su kashe juna.
Su sa yaƙin ƙabilanci.
Wannan lokacin komi ya zo musu daidai abin da suke so. A ce yaƙin ƙabilanci ne ake gayi, akwai wani kundi wanda ake cewa droit d'ingérence kenan. In mun ga ana yaƙin ƙabilanci, ko ƙasa ta yarda ko bata yarda ba, muna tashi mu zo mu kawo mata agaji. In shugabanninta sun yi taurin kai, mu gama da su, a kashe su.
Mu gama da su.
Nawa sun ka kashe?
Haka.
To su san da komi sai Allah ya yi.
Insha Allah.
Shi ne wannan abin da kake gani, ba wani dogon bincike ne ba ake yi.
Na'am.
Ba dogon bincike ne ba, mutane ne suke umfana da su waɗanda ba su sani ba, hankalinsu bai kawo, ko waɗanda abin duniya ya buɗe musu ido. In ka taika diba shugabanninsu waɗanga sojan haya wanga, babu ɗan Nijar ko guda.
Duk shugabanninsu tsololuwa, babu ɗan Nijar, babu ɗan Mali. Duk daga Faransa ne umarni ke ga zuwa, ko wasu ƙasashe kamar Amerika da ke ka musu goyon baya shi ma.
Na'am.
Wancan milki na Joe Biden da ya sauka. Waɗanga muna ga dibi mu gani halamin da za su yi, wace hanya za su biya.
Wace rawa za na Na'am.
Amma waɗancan ma ɗin ma akwai su har yanzu ba su yi ta ƙasashenmu ba, suna cikin Lac Chad. Wata gada ya mutu 28 sun gwadi wasu makamai da su sun ka ba su su. Kuma sun ka ɗauko manyansu daga can Lac Chad sun ka kawo su don a yi mu muke ce mishi inspection na kayan da an ka ba su.
Zancen rangadi na su zo su sa ido su gani.
Eh, to kaji shi a ciki.
Na'am.
Don shi ne, don matsalar ita ce daga nan ne take.
Na'am. Zancen shi shirye-shiryen damana bana.
To shirye-shiryen damana, tun da cikin shi ne ka kazancen tsaro.
Mm.
Mun ga abin da damana da ta wuce ta yi gyara ko gyaran da ta yi.
Mm. Mm.
Kuma gyaran da ta yi ta yi gyara.
Ƙwarai.
Fi sabilillahi, tunda har yanzu dai baka jin tsuwa ta abinci ko.
Mm. Alhamdulillah.
Amma an yi rishin rayuka.
Mm.
Kuma tsaro an samu matsalar tsaro, sai an ka tsara, kasan komi shi tsari yake so.
Mm.
Da mun ka ji 'yan ƙasar Faransa sun ce musu kak ku bari mutane su yi shibka, su yi noma.
Mm. Mm.
In yunwa ta kan musu ai dole za su aje kaya.
Za su yi bore ba? Mm.
Haka sun ka gaya musu.
Haka.
Mun kama sai mun ka ce to ya kamata tunda wannan nuhi ne gare su mu tsara kanmu. Mun ka tsara kanmu, sojawa an ka sa, ba a iya a gama duniya, ba a iya a gama Niger.
Mm. Mm.
Amma inda ake iya gamawa an kare su, sun je sun yi noma, mai noma ya yi noma, mai kiwo ya yi kiwo.
Na'am.
Lokaci zuwa lokaci ana samun kikas, amma a jimilce dai abin an samu amfanin gona ko tunda abinci gashi har yanzu saƙon shinkafa jika 11 yake, wani wuri da rabi, wani wuri jika 12.
Damana sosai. Mm. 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 Mm.
Sakon hatsi wani wuri yana jika 27 kilo 100, wani wuri yana jika 28.
Mhm. Mm.
Na masara shi ma haka nan, na dawa haka ne.
Mm. Akwai sauƙin abinci.
Kenan sai a ce alhamdulillah, tunda akwai lokacin da mun san da ba haka ba ne.
Alhamdulillah. Ƙwarai.
Ko bara ma an ka diba
Mm. An san farashin inda yake ba.
ya yi haka ko? Amma ka ji tsuwar da 'yan Nijar sun kai ta yi ko? To bana ka ji babu tsuwa, kuma ba a hitowa a ce wanga abu shi Allah shi ɗai ya iya da ɗan adam.
Eh, yanzu babu, yanzu babu ta. An yi gode, an gode. Ya ɗaya da ɗan adam ba.
Yanzu wannan tsaron sai mun ɗauki matakai ko bana a ba 'yan ƙasa tsaro su samu su yi aikin noma, tunda mun san mahitar tana nan cikin abinci.
Na'am. Na'am.
In ƙasa na da abinci ba takunkumi ba, a ɗumke ma bakin ana samu a ci.
Mm. Ƙwarai.
A yi wannan na tsaro. Ruwa gyaran da ya yi, mun ga gidaje sun haɗu, 'yan ƙasa wajen 300 sun ka rasa rayukansu.
Rayukansu.
Allah ya ji kansu, Allah ya rahamtashe su.
Amin ya rabbi.
Mun ka ce mu yi lisahi, ɗan adam lisahi yake shekara nawa kullum in ruwa sun zo sai a ce a ruwa sun kada gidaje. Mi ke sa ruwa na kada gidaje?
Mm.
Mun ka ce gidajenmu gidajen laka ne har ƙauye.
Mm.
Kuma muna da wurin da ake sarrafa siminti wanda in an yi gina ta siminti ko ruwa sun zo ko an yi ambaliyar ruwa, in ruwa sun jaye sai dai ku tsamo ƴan tuwahinku ku shanya su bushe, babu zancen gida ya faɗi.
Mm. Mhm. Gida ya faɗi ba.
To ka gani mun ka ce kenan ya kamata a maido siman da rangwame wa da ƴan ƙasa za su samu su yi gini na sima.
Mm.
Shi amma har wannan hanyar da mun ka ɗauka, minister na kasuwanci da shi da kamfani biyu waɗannan masu yi sun ka tattauna tarando sank.
Mm. Rangwame. Mm. Na kasuwanci. Mm.
Ni ga wannan lokacin ma ni san akwai wani tarando sank.
Eh.
Duk da wanga lokaci ho cutar Nijar aka yi, ashe akwai tarando sank, akwai karando sank, amma mu duk ginin da mun ka yi suna sima ne a sai da muna su sun sani, amma bai hito ba sai wata bajin tarando sank da karando sank in ba
Duk siminti, sima dai sima ta. Mm. Haka ne. Wallahi duk ba mu sani ba. Kawai dai ka zo ka ba da kuɗi a ban siminti.
sai shi kuɗi kawai ashe ana cuta ma. Abinda ya kamata ka ba da jika 50 sai ka ba da jika 100, kuma na jika 50 ɗin za ka ɗauka.
Ƙwarai.
Eh, ko na mi haka, eh haka nan ne, na jika 50 ɗin za ka ɗauka.
Ah. Haka ne.
Haka an kai Allah fa a ji tsoron Allah.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Mun kai wannan dan 'yan ƙasa su samu su yi gini, ko an yi ambaliya ba gida zai faɗa.
Mm.
Yanzu sai 'yan ƙasa su yi hattara, in ka ga kogi ya kwaso ruwa kaka ce a na saba wucewa.
Mm. Mm.
Damana ba guda ba, tsitsihi da ambaliya ba ɗaya ba.
Ƙwarai kuwa. Ba ɗaya na ba.
Ruwan da tsitsihi zai sawa cikin kogi Ba ɗaya ba ne da ruwan da an yi kwana 2 ana buga shi.
Ƙwarai kuwa.
In ba garin ku ba ne, nan kusa gare ku kenan kakka shiga.
Ƙwarai. Mhm.
Tunda Allah ya ji kansu, kaga dajin Tawa wajen Talamsa wannan.
Mm.
Yan zuwa kasuwa ne da suna cikin mota biyu sun kaso su ƙetare kwari hakan ga na ruwa.
Ruwa suka tai da su. Mm.
Eh, yanzu a ce ruwa sun taso, motocin biyun duk sun ka tai da su.
Mm.
Fiye da mutum 60 sun ka rasa rayukansu.
Irin wannan ganganci.
Kenan a yi hattara, a bar ƙetarawa ko kuma a bar shiga gulbi in an san ba a iya ruwa ba.
Mm. Mm. Haka.
Mutum kaɗai ya bar yin haka nan.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Ana dibin in an yi wannan, insha Allahu damana bana wadda ta bara ta zan muna alheri, ta bana ma gyara za ta yi.
Na'am, na'am. Ɓangaren tallafa ma manoma, akwai wasu matakai da kuka ɗauka?
To ɓangaren tallafa manoma, ai tun bari muna ga ɗaukan matakai.
Eh.
Su da kansu ba suna gayi ba.
Haka ne.
Wannan sai ku je ku yi musu wannan tambaya.
Insha Allah, insha Allah.
Za su ba ku amsa.
To madalla.
Ta yi daraja ko?
Insha Allah. Kafin mu kammala wannan shiri, shugaban ƙasa, ko kuna da wani kira na musamman zuwa ga 'yan ƙasa, kira na ƙarshe kenan?
Kira da zan yi da 'yan ƙasa gaba ɗaya.
Na'am, kira na ƙarshe.
Oh, kira na ƙarshe.
Mm.
Na farko,
Mm.
'yan ƙasa bisa kai ga bayanin da muke yi musu kullum, su san da ba ta yiwuwa in hito in zo in yi awa guda ko awa 2 ina yi musu zancen da na san zancen iska ne.
Mm. Mm. Mm.
Abinda duk na gaya musu su tabbatar da leƙon sirri ne na sirri.
Mm.
In ni gaya musu don su yi la'akari, su yi amfani da shi, kar su haɗa tarkon maƙiya, kar su haɗa tarkon ƙasashen ga na mulkin mallaka na bauta.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
Na biyu, wadda sun kai tsayin daka kullum su ci gaba da yin tsayin daka.
Mhm.
Shi ho inci ba ta yiwuwa ka ce ka zo ka kwanta wani ya biɗo ma inci, ba ta yiwuwa.
Mm. Ba shi ba.
Kuma inci ba ka biɗa shi kullum ka ce kai cikin morewa kake, bai yiwuwa.
Mm.
Shi yasa waɗannan da kaga sun gudu sun yi ƙaramin jimiri sun koma ƙasashen waje suna ta yi muna ta'addanci, shine sun saba da banza, banzar ta kumce musu.
Mm. Mm.
Fuske mun ce abin da 'yan ƙasa na 'yan ƙasa duka ba ne, abu na ƙuraƙurai ya ƙare.
Haka. Ƙwarai.
Abinda duk na ƙasa ne wani bai da hanyar da zai ɗoka shi ya maida nashi.
Na'am.
Muna ganin suna rubutawa cikin kahohonin rahoto waɗanga na rezo yanar gizo, su ce wani ministar an bashi miliyar.
Mina yanar gizo. Mm.
Kai Niger cikin wanga kangi da muke, wani trésor na bashi miliyar 5 ko miliyar 10.
Miliyar Na'am.
To cikin wannan kangi kai in hankali na ɗoka, kana ɗoka irin wannan zance ka je an ce wani ɗan kasuwa an bashi miliyar 10 na ministar kaza. Wannan ba abin gaba ne. Kenan mutane su san da akwai mahassada, akwai macuta, akwai waɗanda ƙasar ga shekara 2 da mun kai ba mu gurhwane ba ya tsone musu ido, tunda ba haka sun kai tsammani ba.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Muna jin su suna gayi.
Ƙwarai.
Ko taro da an kai shekaran jiya akwai wani da ya hito na ECOWAS ya ce ba mu yi tsammanin ku kaiwar haka ba. To kuwa Allah shi ya yi tsammanin mu kaiwar haka, ce nan sai mun kaiwar haka.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Rada Allah ya ɗoki aron rai, Allah ne ya ɗoki aron rai ba wani ba.
Amma mm. Insha Allah.
'Yan ƙasa su ci gaba da roƙon Allah.
Mm.
Roƙon Allah ba shi faɗuwa. Shi ya sa muna tsaye har yau.
Ƙwarai.
Su game kansu abin da duk zai zamantowa na bambanci ne, na raba kanu ne, kar su raida.
Mm.
Na gaya musu mahasada ga su abin da suke gayi. Kenan fi sabilillahi in dai mutum abin da kake yi tsakaninka da Allah kake yin shi, ya kamata a ce wani shakku an hidda shi dabara.
Mhm. Ka ɗebe shi ba? Mhm. Mhm.
Amma shi mahassada waɗannan su kullum ko gobe ma sai sun ci gaba da shi.
Mm. Ƙwarai, ƙwarai.
Muna ganin su ko yanzu ma suna cewa a yi ta kai muna hari, tunda sun ce yanzu sarwasu wata 2.
Mhm, mhm. Mm.
Kasan tunda Faransa ta ce a ƙara muna wata 6, an ƙara muna wata 6, yanzu cikin wata 6 mun yi wata 4, an ce ka a bari mu yi June da July.
What? Eh.
Haka ne abin ga tsarin da ECOWAS ta yi bisa kai ga umarnin Faransa da ƙasashen Turai da Amerika da ke kama musu ko da ta yi zaman kama musu.
Kenan. Mm. Na'am. Mm. Haka ne.
Shi a tsarin da an kai wata biyun ga da a ƙarshe Kan mu kai su. Ko Niger ko Burkina ko Mali.
Shi a tsananin
In ana samu duka ukun su runguje, su runguje.
Na'am.
Kenan a yi ta kai wa hari. Kullum ku kai hari. Ko shekaran jiya sun yi taro nan da Abuja. Shekaran jiya da nike gaya ma.
Na'am.
Ban da jiya. Shekaran jiya sun yi taro Abuja na a ci gaba da kai wa hari. Mun ji daɗin harin da kun ka kai ikin nan wannan na shekaran jiya wannan da mun ka rasa sojawa. Sun ka ce sun ji daɗin wannan.
A ƙara.
Oh, a ci gaba da yi kullum, rana duka a kai hari, rana duka a kai hari. To ba su Allah ba.
Insha Allah.
Allah bai ce ba mu runguje ba mu rungujewa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah. Shi a kiran da muka yi ma 'yan ƙasa su ci gaba da roƙon Allah. 'Yan ƙasa su tsaya tsayin daka bisa kai ga ƙasarsu. In ƙasarsu ta kubce musu, su ba komi ba ne.
Ƙwarai.
Kas su raida da abin da duk zai raba kanun 'yan ƙasa, zai kawo bambancin ƙabila da wani minaƙisa, kas su yarda.
Insha Allah.
Mu tsakankaninmu da su alkawali ne da mun ka yi gaban Allah, mun ce Allah radda duk yadda za mu cin amana su, Allah ya yi musu sakamako. Bayan wannan ban san bayan akwai wani abu da za mu yi ba da za mu gwada ma ɗan ƙasa mai hankali mu mu ba ta cuta ba ce.
Ƙwarai.
Wanda ya raida Allah ya karɓa, wanda bai raida ba kuma da shi da hankalin shi Allah ya shiryar da shi.
Allah ya san amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Akwai kira da kuka yi bisa zuwa ga 'yan jarida da sauran masu kula da kafofin yaɗa labarai.
Wannan kira na yi shi ga turanci tunda dibi nika yan jarida duka dai suna jin turanci. Amma tunda akwai na harshe shi ma sai a yi kira gare su. Abu ne shi ma leƙon sirri ne. Mun san akwai wata ƙungiya da aka ce ma Agence Française du Développement des Médias, Canal France International. To suna da wata kuma ƙungiya 'yar ƙarama da suka ce ma Crossover. Cikinta muna gani har 'yan ƙasarmu Nijar waɗanda suke yi ma goron gayyata a ta ƙasar waje, a dibai an duna an tahi, sun duna ne kuma ban su na waje.
Ban su wuri.
Duk inda sun ka tai ana gane da su. 'Yan jarida ne su je a ba su horo. Mutanen nan sun san abin nan da suke gayi na cuta ma ƙasa ne. Amma in sun komo sai su yi shiru. Kai wuce shiru, abin da suke yi rahoto suke ɗauka, abin da duk ba gaskiya ba, abin da duk na ɓata sunan ƙasa ne suna aika musu. Mun san da haka ne.
Na'am.
Amma kamar wadda ni gayi ne Mahatma Gandhi, shi Allah ya san da kowa.
Na'am.
Kuma sakamako wanda ba mu yi ba mun san da Allah ya yi ma mutum shi ne.
Ƙwarai.
To kai kana da sakamakon da ya yi sakamakon Allah?
Babu.
Kenan su 'yan jarida masu wannan aikin da suke tsammanin suna samun abin duniya, ana ba su haka ne kuɗi masu yawa, tunda kuɗin da aka ba su sun yi kusan miliyon 100. Kamar su kafa ƙungiya wannan Crossover ya kai kusan miliyon 100. To kuɗi ne ka amsa. To da ƙasar ka ta kubce ma yaya?
Ka yi hasara wa.
Kai dai dan ka gummuci kullum kana cikin aikin bauta, aikin ƙasƙanci, ka amshi kuɗi, ka san da kuma ƙasar ka ce za ka cuta ma, kuma ka yarda ka cuta ma ƙasar. Wannan shi na ga yiwuwa, ana ga yin shi, kuma mun san 'yan ƙasa masu yin shi.
Subhanallah. Allah ya shirye su.
Shi a wannan zancen da na yi ga turanci, shi a wannan zancen da na yi bisa kai ga 'yan jarida.
Na'am. Su ji su daina.
Amma ban ce 'yan jarida duka ba.
Duka. Wasu su ne.
Amma in an yi zagi kasuwa.
Ƙwarai kuwa. Akwai zagi kasuwa ya san da wanda yake.
To shine. To akwai mahazanta da ban yi zancen su ba.
Na'am.
Oh, akwai mahazanta, ka san muna da alhazai da ƙasa mai tsarki. Kenan muna fatan wadda Allah ya kai su lahiya ya maido su lahiya cikin iyalansu.
Amin ya rabbi.
Waɗanda ya amshi aron ransu Allah ya rahamtashe su.
Amin ya rabbi.
Aljanna firdausu ta zan makomarsu.
Makomarsu. Amin ya rabbi.
Muna yi ma 'yan ƙasa, tunda in Allah ya ba da rai da lahiya, jima'a mai zuwa wagga ita a sallah ko sallar layya.
Haka ne. Sallar layya ba.
Kenan muna yi musu barka da sallah.
Na'am.
Allah da ya sa mun kai kwana 30 ko 31 babu na azumi, mun kai sallah azumi, mun ka yi kwana 70. Babbar sallah za ta zowa. Allah ya sa mu yi ta babbar sallah cikin lahiya Da kwanciyar hankali.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin, amin.
Mutane su san da akwai waɗanda nuhinsu sallah wannan mu yi ta cikin tashin hankali.
Subhanallah.
To abinda Allah bai ce ba, wani bai iya sa ya zama. Kenan mutane su yi la'akari, in ana zuwa wanda ba a yarda da shi ba a gaya ma iko. Ni ana zuwa idi, wanda ba a yarda da shi ba a gaya ma iko.
Na'am.
'Yan ƙasa duk inda suke, birni da ƙauye, inda akwai iko ko akwai masarauta, in sun ga wanda ba su yarda da shi ba su gayi. Ba a cewa mu ko mun gayi ba. In kun gayi ba ku san ba maharin da, kamar wadda ni gayi ne ɗazu, ba ku san ba maharin da yalla gudunmawar da kuke dibi agaji bai zo ba da kingimu. Kullum ba a gajiya.
Haka ne.
Mutane su sa cikin kansu ƙasarsu ne suke yi ma. Kenan Allah ya sa mu yi sallah lahiya, mu ƙare lahiya.
Amin. Amin ya Rabbi.
Kowa ya je ya yi idi ya komo gidan shi lahiya cikin kwanciyar hankali.
Amin, amin.
Masu biɗa muna tashin hankali, Allah ya isan muna da su.
Amin ya Rabbi.
Allah ya isan muna da su.
Amin.
Tunda abu ne yau shekara 10 sha wani abu, ba a ce Allah ya shirye su. Inda masu shiryuwa ne shekara goma sha wani abu Da sun shiryu.
Da sun shiryu, da sun shiryu.
Allah ya isan muna da su.
Amin ya Rabbi.
Mutum ne ko ƙasa ce, mu ba mu da shi cikin zuciyarmu na cuta mishi.
Na'am.
Amma ƙasa ce ko mutum ne mai bi ya cuta muna, Allah ya isan muna da shi.
Amin, amin ya
Shine a fatata ta ƙarshe. Allah ya sa ƙasarmu kullum ta zamanto cikin arziki da wadata, cikin kwanciyar hankali.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin. To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da muka tsara kenan na wannan tattaunawa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma babban Janar Abdulrahman Tchiani a nan fadarsa dangance da sha'anin tsaro. Kamar yadda kuka ji yadda tattaunawar ta kasance, bayanan da ya yi da kiraye-kiraye domin 'yan ƙasa su ƙara zaginewa, su ci gaba da haƙuri da juriya a cikin wannan tahiya har mu cimma gaci. Kada a kasa, kada a gaza, saboda nasara tana nan tahe, nasara tana tare da mu, duk da cewa makiya akwai su a ko'ina. Bayanin da shugaban ƙasa yi tamkar wa'azi ne, jan hankali, irin yadda kamar yadda kuka sani a kowane lokaci malamai suke nuna mana cewa ku yi hattara da shaidan, ku yi hattara da shaidan, babban makiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi, kuma ba za su gaza ba har kiyama ta tashi. To haka ma irin wannan kira, ba za mu gaza ba sai lokacin da muka ci nasara, saboda kowa ya san Faransa shaidan ce. Faransa ita ce umul abin duk wannan makirce-makirce da wannan zagon ƙasa da ake mana, duk da cewa akwai waɗansu 'yan ƙasa waɗanda har yanzu ba su yarda da wannan maganar ba, ko kuma suna ganin cewa ai ba a iya cewa Faransa ita ce komai. Amma gaskiyar lamari, kamar yadda kuka ji, Faransa tana da hannu a cikin dukkanin tashin hankalin da yake wakana a cikin ƙasashenmu da ma wasu ƙasashe na duniya baki ɗaya. Da fatan in kunne ya ji, jiki ya tsira. Da fatan kuma 'yan Nijar za mu tsayawa tsayin daka mu kare ƙasarmu, mu tabbatar mata da cikakken inci. Da wannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya kai mu, za mu sake saduwa da ku a wata tattaunawa ta daban. Assalamu alaikum.